Jihar Sokoto? Matsalar cewa tsaro, in kun ka magance wannan matsala, ya isa ya koma suka ku. To amma yanzu suna gani sun san akwai matsala. Don wallahi ko bunsuru yayi shaharar da loko yayi an haka kashe shi, akwai tashin hankali, balle malamin addini. An dai kashe Malam Jafar, an kawar da kai. An kashe Malam Albani, an kawar da kai. An kashe Malam Umar dan Mai Shiya, an kawar da kai. Allah ya ji kansu da rahama. To amma yanzu an zo jallayi, wallahi an zo jallayi. Masu cewa mun kai ma jami'an tsaro, mun kai ma jami'an tsaro, amma missa duk wanda ka so ka ga laifin jami'an tsaro, dole kai musu uzuri. Mutum na waye ta'addanci, yayi kisan kai, an ɗauke shi an kai shi gidan yari. Gwamna ya zo ya amso shi da gidan yari, ya ce ya yahe mai. Yanzu ya zo zai kashe wasu, wani jami'in tsaro zai na ya kamo shi? Kana kamo shi, gobe yana sa a ɗauke ka, saboda su jami'an tsaro sun fahimci akwai personal interest cikin waɗanda sun ba da gudunmuwa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, musamman jami'an tsaro na DS, jami'an tsaro na farin kaya. Muna roƙon Allah ya taimake su, don wallahi ina tabbata muku kashi 75 na lahawa wannan hitina, darakta DSS na jihar Sokoto. Abinda nika son in haska muku da wannan waƙi'a ta kwaru, ko da ta kwaru Murtala Asada bai Sokoto, amma ni taso ni dawo don na san ni na san makircin da aka kullawa. Kuna fahimta? Malam Musa Dattijo na, saboda haka shi abin da yake gani wanda zuciya ta take haka ta kowa take. Jihar Sokoto ɗaya zaka ganin mutum ya rungume kai ce Allah ya tsare ka, amma rami ya tafi ɗaya ya sa ya ruhe ka. Don ne mai lauyoyi ba ko jihar Sokoto ba sun ka rubuta petition, muna korafi game da barazana ga rayuwar malaminmu. Petition na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, petition na biyu zuwa ga Director DSS na jihar Sokoto. To ba shi zai baku mamaki ba, ni da kaina na je nan nemi kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da dama mu zo da ni da Malam Musa Lukuwa mu yi mai bayani ga abin da ka faruwa. Tsakaninku da Allah, abin da ka faruwa sai an huɗu ma jami'an tsaro? Amma saboda mu bi doka, mu bi tsari, mun ka nemi ya ba mu dama. Ko sai abin da kwamishina ya ce? Bai ganin mu. A to shi ganin mu? A'a, ku tsaya, a'a. Ya Allah, kwamishinan 'yan sanda, ku saurara da Allah, ku saurara da Allah. Ni Allah ya kwamishinan 'yan sanda. To ka ɗauka kai na azzaune bisa kujera ce, case ɗin da an kai na Mai Barewa su ta CI da an kai shi an cikin nafas, an kai case ɗinai, sun san hukuncin kisa a garai, gwamna ya an so shi. To yanzu gobe shi ka laifi kuma wani ya saurare ku? Da ya ce bai zama da mu, bai ganin mu, missa saboda yana jin tsoron mai girma gwamna ya ji labarin ga Murtala Asada can wurin Commissioner of Police. Don haka kun san abin da kwamishina ya ce? Wai in koma wannan petition ɗin in bi ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto in kai shi Religion Affairs. Religion Affairs ƙarƙashin wa take? Kuna fahimta? Wannan na yi shi na masu cewa hukuma, babu wata hukuma da ka ɗaukan mataki. Mu za mu ɗaukan mataki. Saboda haka abin da nika son ku gane, Ibn Hazm az-Zahiri ya ce wa alzamu a darafa suguri mujahidan, ina lizimta iyakokin garuruwa ina mai jihadi. Ka sai bindiga ka riƙa ga hannunka, wallahi kwatta ko ma a ji shi kwance. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ni tun shekaran jiya abin da ɗaya nika jira lokacin da zan kiran jami'an tsaro in ce akwai share gidan Murtala Asada, ku to ku. Ka san wanda bai da experience, illatu tajriba, ƙarancin experience. Ila in ka daga wannan sai ya ce ai ya kamata kai. To in ba wawa kake ba, sai ka hito da tanadinka. Ita wannan ita doka tabbasuwa tabba da lasa a hisuwa, amma wanda ka kun ya gano Murtala Asada yana da shiri ko wani abu, ya tsallaka gidan Murtala Asada. Don haka wa alzamu a darafa suguri mujahidan, idza hayatun sarat fa awwalu nafirin. In wata hargowa ta motsa, ni a farkon mai hitowa. Ahlus sunna wal jama'a ba matsoraci na ba. Kana jin kyam sai ka hito. A cikin garin Madina an ka ji wani abu yayi ƙara, ko da sahabbai sun ka hito, har manzo Allah ya zo ya dibo ya dawo. Saboda haka ka a zo a yi ma barazana, ka kira Murtala Asada ka ce Malam Murtala a faɗa ma jami'an tsaro. A in an yi ma barazana ta yi, in ya so duk abin da zai taso a kabar Murtala Asada da shi. Abin da nika ce muku, kar ku tsokani kowa, amma wallahi duk wanda ya tsokane ku, ni ba son nika in ji an ce wai kun bashi kashi, a son nika in ji an ce kun kai shi garin da ba a dawowa.
Don haka dai idza hay'atun sarat fa awwalu nafirin li alqabirin, don ya haɓa gaba ba mai juyawa baya ba. Ba a halbin zarumi ta baya, zarumi sai dai a halbe shi ta gaba. Wallahi don magana ya juya wallahi ba ta taso ba. Fiye da yadda kuka son ku rayu, wallahi haka muka son mu mutu in dai akan wannan tafarki na. Shine ne alqa himami muqbilan gairi mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri. Wato da makamai faɗa ma jini na wuce, kamar yanzu a ce bindiga isassa, ka iya halbi, ka san yadda aka juyawa da yadda aka kwantawa. Ɗan shalin sho, ɗan daga yana leƙowa ɗaya a ji shi kwance. Wannan ɗan ta'adda da ake magana ho mai barewa, last month wata da ya wuce ya kwashi 'yan ta'adda 'yan uwa ne sun ka tafi nan Bodinga wurin ta'addanci. Jami'an tsaro sun kai abgai, sun ka tare shi, ya hissan musu yuka zai sa musu guda, ya daɗe da dibi ne ɗirka mai bindiga. Allah an bai kare mai kwana ba. Shi an mikin da kun ga yana gwadi, kuna ganin ai hannu ne ya zama wanda ko Allah ya ƙara lankwashe shi. To ni na ɗauka yau na za a jana'iza tai, don wallahi ni da nuhin in koma da gawa ta cikin buɗin mota ne ta. Kuna fahimta? Ina so in kai ku. Don haka dai ya zama kuna cikin shirin ku, kuna cikin taitayin ku. Wannan saƙo ne mun ka isuwa, kuma kar ku ɗauka yau sun san kuna cikin shiri, suna nan suna dako. Bari a ɗauki hankalinku, sai hankali ya ɗauku su bi su abin nan, saboda sun san in sun tura an kashe mutane ba a komi Sakkwato. Kar ku mance ɗan uwanmu Malam Usman Buda, ahlus sunna wal jama'a, akan qadiyya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a cewa don Allah, don annabi, don Allah ba kishiyar annabi na ba. Amma sanadiyar haka an ka kashe shi jihar Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ko ta'aziyya ba ta yi ba, ballantana a yi kwamiti a bi mai haƙƙi ne. Duk waɗanda bayan ma mun yi ɗumumuwa, waɗanda jami'an tsaro sun kaɗan kamo da baya haka nan an ka sake su ga banza. Wallahi ba mu koma yadda wani mutum ko da ƙwara guda rayuwa ta yi ga banza. Bi iznillahi, insha Allahu, ana kai muna hari, mu ko za mu kai hari. Don haka in an ka kai muna hari, mun ka kai hari, sai mu taru mu tafi wurin wa mu tafi wurin hukuma. Don haka abin da nika so da ku, don Allah ku zama cikin kwanciyar hankali. Mu ba a san mu da tashin hankali ba. Aqidan mu shine yan hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Na rance da Allah, duk Najeriya su tasta rigima sai mun karanta shi. In ka zauna cewa wai karanta wannan hadisi yana kawo tashin, munafikin Allah kake, maganar manzon Allah ka kawo tashin hankali. Shi wannan hadisi da Malam Musa ya karanta, Imamu Muslim, aqidan nan da Malam Musa ya faɗa akan hadisin ita aqidar Imam Muslim. Ya kamata duk wanda bai yadda ba ya ƙone Sahihu Muslim din da a gida ne. Wai don Allah in ma akwai wani hadisi, wai ka ji ka san mutum jahilci. Ko mutum ya ce wallahi ni na yadda da hadisi, amma dai ban yadda da hadisi nan na Sahihu Muslim. Wallahi ka koma dai dan Kala Kato. Imamun Nawawi sharhin da yawa Sahihu Muslim, shi ma bayan Imam Muslim ya kulla babe, shi ma akan haka yake. Imamul Baihaqi shi ma a cikin littafin ne al-I'tiqad abin da ya tabbatar kenan. Haka ya koma Sunan al-Kubra ya tabbatar. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a Majmu'ul Fatawa abin da ya tabbatar kenan. Babban bijimin malamin sunna Abul Bida Isma'il ibn Kasir abin da ya faɗa kenan a cikin tafsirin Qur'an al-Azim. Duk ba suna da tafsirin Ibn Kasir ba? Suna da tafsirin Ibn Kasir ko ba su da? To ina gayyata ku durar da an ka gayyata su Murtala Asada, ku zo mu kama hannun mutum, mu aza mai ga baki, mu ja mu fassara, mu faɗa mai maganar manzo Allah, in kuma ya iskanci mu bashi kashi. Ita aqidar Imam Nawawi, ita aqidar Imam Al-Baihaqi, ita aqidar kakan masu tafsiri Ibn Jarir Tabari, abin da ya tabbatar kenan. Wannan magana shine ra'ayin Imam Shaukani. Kai ga sunan sun hitso shurin masaki. Ba na zo don mu yi karatu akan matsalar ba, saboda sun da kai wani mallami ya kunno kai, dan jahili in yayi jahilci ba a biye mai magani ne akai. Ya aka maganin jahili? Wallahi sun ne mu aika mai barewa barzahu, sai mu ga nabi wanda zai hitowa. Akwai magana. Don haka abin da nika ƙara ba mu shawara shine mu zama cikin shiri ko mu ci gaba da karatu. Karatu an ka san mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allaha la yaqbilu ilman tiza'an yantazi'uhu minan nasi, walakin yaqbilu al-ilma bi qabli ulama. Wato Allah bai kwaci ilimi haka dai a waye gari mutum ya zan jahili, sai dai Allah yana ƙwace ilimi ta hanyar ɗauke malamai. Yau babu abin kunya a ce matsala ta aƙida mallaman bid'a sun kasa. Duk wani mallamin bid'a da kaji da bid'a ya kasa hitowa, an koma ga area boys. Don haka Wato cire shi, a cire shi ga zukatan mutane. Sai dai yana ƙwace ilimi ta hanyar ɗauke malamai har ya zama babu wani sauran malami, an bar jahilai. Hatta idza lam yuqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Mutane su riƙi jahilai ana zuwa aiki. Don Allah, yanzu waɗanda ka karanta Qur'ani, su karanta hadisi, su waɗi maganganun sahabbai, su za ka kama wa waƙa? Wa an ka sani da waƙa? Manzon Allah waƙa an ka sani gare shi? Sahabban manzon Allah waƙa an ka kai? Abinda wani ka son ku sani, wannan hadisi da Musa Lukuwa ya karanta, ina yi muku rantsuwa da Allah, babu sahabi ko guda na manzon Allah da an kai saɓani da shi akan wannan hadisi. Manzon Allah ya faɗi sun yadda. In ka jima wani kokon to ai gawa ai bayan sa to da wa an kai saɓani tsakanin babanka da manzon Allah? Da wa an kai saɓani? Kai, Allah ya ji kan wani bijinin malami ya ce: "Ana'imun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-din wa Muslimin wal Buhari alladhaina huma shadda ura ad-din fi an-naql wat tabyin awla bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi suhununi." Wai halan bacci haka game da littattafan hadisi? Yanzu kai jiga-jigan magabata tsakanin sahabbai da tabi'ai da masu bi ma tabi'ai sun yi bayani filla filla, amma kana nan wawa. Duk wanda aka son awa ƙarfi awa jafa'i sai a ce ya ci mutu. Yanzu akwai wanda ka son manzon Allah irin ahli sunna? Akwai masoyan manzon Allah irin ahli sunna? Don haka abin da nika son ku sani, rayuwar malamin mu Malam Musa Lukuwa target ta siyasa aka son a yi da rayuwa tai. An yi siyasa da rayuwar Malam Umaru dan Mai Shiya, an ka yi barazana, an ka tadda hankali, an hukuma, an ka ce wasu an masoyan sahabbai, sun ka buga game din su lahiya lau. Yanzu kuma abin da suka so a yi siyasa da rayuwar Malam Musa Lukuwa, sai su dawo su ce ai su an masoyan manzon Allah, wani ya soki uwayen manzon Allah, an kashe shi, sun kashe magana. Wallahi illa bai kakka ma zo wurin sallah, kakka ma zo wurin sallah. Duk wanda ka ruhin da shi muke, da shi muke. Gun 'yan siyasa sai ya kawo irin mu. Don wallahi kai ka san ko ce ma an kai a zo a kira Murtala Asada a bashi wani abu a sasanta da kanka, kana karyata abin. Abin da ɗaya an maganin Murtala Asada shine a gyara, kuma dole sai an gyara, don ba mu barin faɗa ma mutane. Allah ya sa kahin sha dubo Bola Tinubu ya faɗi. Ni mai girma gwamna ka taɓo ka ta hankoro shi na wai kuɗi na taho mai, ina ruwanmu da kuɗin da ka taho ma? Rantsuwa kai yi da Allah, in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga tsaro sai dai ta kare. Kuma don ku gano 'yan siyasa mayaudara na, maciya amana na. Yau gwamnatin jihar Sokoto in tana da wafa'i tsakanin tana mutuncin Malam Musa Lukuwa, wai dan ku gano kamar Yahudawa suke, za su yi amfani da kai da baya su kashe ka. Yau wace irin barazana abba awa Malam Musa Lukuwa akan gwamnatin jihar Sokoto ba? Amma da suke munafukan Allah, makirai, maciya amana, mayaudara, yanzu sun koma can su yi kwalle. To yanzu wani ya komo ya kira ya ce ai kaza. Mu wallahi, Excellency, kar mu kallon ka. In ya so a gina ƙasa ta bakwai a sa Murtala Asada. Duk makircin da suka yi, duk abin da suka bi sun bi da nufin su kawo saɓani, ita da awan Mallam Musa Lukuwa Allah a tare da ita. Don haka duk wani munafikin basarake da accan yana kulle kulle, mallaman ha da ba su iyawa da awan Malam Musa Lukuwa, ko shi wallahi bai san yadda Allah ka ɗaukaka ta ba. Shi kai ne iya, saboda in kasa Allah gaba ba wanda ka iyawa da kai. Muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin makirci makircin da aka yi, Allah ka san shi, ka san inda yake. Muna roƙon ka Allah ka kare shi. Ya Allah, ka kare shi. Ya Allah, duk mai son jihar Sokoto da tashin hankali don wata buƙata tashi, Allah ka hana bukatan nan. Ya Allah, in basara ke naka cire alkabba ce. Ya Allah, in mulki gare, Allah ka ƙwace mulkin nan. Allah ka mai sai shi dai yana tafiya babu kowa baya ne. Ya Allah, ka haukata shi. Ya Allah, ka gigita shi. Ya Allah, in malamin addini ne ka ɗebe mai albarka. Ya Allah, ka ɗebe mai ilimi ne albarka. Ya Allah, duk inda ya shiga ka tarwatsa shi. Akwai wani abu abin da muka ce inda Ahlus sunna, duk inda Ahlus sunna yake kare mu ɗaya da su, wallahi insha Allah mu an maganin su. Don haka mu wallahi dan bid'a bai da wani matsayi gare mu illa dan banza, saboda cin gyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake. Akwai wani abu? To abin da ya kamata ku sani, akwai wasu da annan suna ta abubuwa ai kaza. Akwai wani kaskantaccen dan jarida korare nan yake, dan jihar Sokoto na, ya koma can yana bai da dan ƙaramin minista. Shi annan shi na wa mai barewa kirari kaza. To kake ce mai barewa shi taho. Kuma yanzu don Allah, wanda aka tare da dan ƙaramin minista, in ya san kunya, in Murtala Asada na magana ya kamata shi magana. Kahin ka goyi bayan mai.
Ce ma mai gidanka ina magana shari'ar Murtala Asada. Ce ma mai gidanka ina magana shari'ar Murtala Asada. Ka faɗa mai shi yi ƙoƙari shi ta tun yana minista, don in ya kwaɗi bai minista bai iya yin ta. Akwai magana? Akwai magana? To ku ɗaga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, don izzaka, don ɗaukakarka. Ya Allah, don matsayinka.